Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Khalid ya dafa kafaɗar wannan mutum yana ta bashi haƙuri kan cewa ya yi haƙuri ya bar wa Allah. Insha Allahu ba za su sami nasara a kan matarsa ba. Yana kuka ya ce masa, matata ciki ne da ita na wata 3. Gashi ba ta da isasshiyar lafiya, mahaifiyarta na Lagos. Ta matsa min akan sai mun je ta gaishe da ita. Hakika da na san wannan tsautsayin za mu riska a wannan tafiya, da ban amince da tafiyar nan ba. Khalid ya ce, ka yi haƙuri abokina, duk abin da ka ga ya faru da kai da matarka rubutacce ne, ka yi mata addu'a kawai akan Allah ya kuɓutar da ita. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. To kafin mu fara, bari mu fara miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron wannan littafi, waɗanda suka yi mana kwamen na farko-farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 32, da kuma waɗanda suka yi mana kwamen a cikin littafin Ruwan Dare kashi na 21 zuwa kashi na 20. Fatima Abdullahi ke da kwamen na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 30. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdullahi ita ce ta sake samun nasarar kwamen na farko a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi. Marsiya Muhammad ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 31. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. MD MD ke da kwamen na uku a cikin littafin Ga Irin Ta Nan kashi na 31. Muna miƙa fatan alkhairi da godiya ga mai wannan suna. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, wanda ba su ji sunansu ba za mu tara a littafi na gaba. Mutumin nan kansa kawai ya sunkuyar ƙasa yana zubar da wasu irin hawaye masu tsananin zafin gaske suka fara kwaranya a saman kumatunsa. Hakika yana son matarsa so mai tsananin gaske, yana tsoron kada 'yan fashin dajin nan su haikewa matarsa su kashe ta da wahala. A firgice ta tashi zaune tana rarraba idanuwa a cikin ɗakin kafin ta fara lalube a kan shimfiɗarta. Salati take yi a cikin zuciyarta tana kiran sunan Allah. Fitilarta ta kunna, ɗakin ya haske, ta miƙe jiki a sanyaye ta ɗauki buta ta fita, ta nufi banɗaki ta kamo ruwa ta dawo. Gari ya yi tsit, Allah yana saukar da ikonsa. Alwala ta ɗauro ta zo ta gyara darduma ta tayar da sallah. Nafila ta yi raka'a biyu sai ta yi sallama ta ɗaga hannayenta ya zuwa sama. Hawaye na kwaranya daga cikin idanunta. Tana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka karkato da hankalin yaron nan ya dawo gida. Allah, ka yafe masa kurakuransa. Allah, ina roƙonka kada ka ɗora masa mummunar ƙadara. Allah, Khalid mai laifi ne a gurinka, ka yafe masa laifinsa. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka sassauta masa, Allah kada ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Kukan ya ci ƙarfinta, hannuwanta a sama ta kasa saukewa. A tsorace na miƙe zaune ina kallonta na ce mata, "Goggo, menene lafiya, me ya faru kike kuka?" Addu'ar ta shafa ya zuwa fuskarta, murya a dasashe ta dube ni tare da faɗin, "Sa'ida, don Allah don Annabi ki yafe wa Khalid, ki yafe wa Khalid abin da ya miki. Ƙaddara ce, ki yafe wa ɗan uwanki ko ya sami sassauci." Murya na rawa ta ce da ni, mummunan mafarki ne da shi, amma kafin na farka daga baccin na manta. Ni dai na tabbatar da cewa na gan shi a cikin mawuyacin hali. Kawai dai na tabbatar da cewa na gan shi jina-jina a cikin jini. Gabana wata irin muguwar faɗuwa, na ce mata, "Gogo, mafarki ba gaskiya ba ne, ki daina gaskata shi."
Girgiza kanta ta yi ta ce da ni, Sa'ida, ba zan kira kaina waliya ba, kuma ni ba zan kira kaina da ‘'yar baiwa ba. Amma sau tari Allah na nuna min abubuwa a mafarki, mai daɗi ko marar daɗi. Kuma mafi yawan lokuta mafarkin yakan zama gaskiya. Sa'ida, mafi yawancin lokuta ko mutuwa za a yi Allah yakan nuna min a mafarki. Shi yasa hankalina ya tashi da yin wannan mafarkin. Shiru kawai na yi mata, amma har ya zuwa yanzu ban daina jin faɗuwar gaba a tattare da ni ba. Ta ci gaba da cewa, Sa'ida, ki ce kin yafe masa ko zai sami sassauci. Jikina a sanye na ce mata, Gogo, ai tintini na yafe masa, ki kwantar da hankalinki. Da sauri ta ce, to na gode Sa'ida, Allah ya miki albarka. Na amsa mata da amin ya rabbi. Mu duka muka kasa komawa bacci har zuwa lokacin da aka kira sallar asuba muka yi sallah. Ta ce min wai sai lallai na kira mata shi a waya sun yi magana. To ni ma a nawa ɓangaren jikina ya sanyi sosai. Kunna wayata na yi na fara laliban lambar tasa. Na kira wayar Khalid kusan sau 5 amma ta ƙi shiga. Na ce mata, Gogo, kina dai ji da kunnenki ko? Wayar ta ƙi shiga. Jikin Gogo a sanyaye ta ce watakila sun kashe shi. Na ji ƙirjina ya yi wata irin muguwar bugawa, na tsaya ina kallonta. Ta ce da ni, Sa'ida, na ɗan tuno mafarkin. Ganinsa na yi wasu mutane masu baƙaƙen kaya zagaye da shi, kowanne ɗanninsa ɗauke da bindiga. Sun kewaye shi suna ta famar dukansa. Na ce mata, Gogo, ki sami natsuwa don Allah. Insha Allahu Khalid na raye cikin ƙoshin lafiya. Gogo ta ce da ni, kayya Sa'ida, bana tsammanin yaron nan yana raye. Na ce mata, to bari gari ya ƙara wayewa, sai a sake gwada kiran wayar tasa. Gogo ta zabga wani uban tagumi, har yanzu hawayen ne ke fita daga cikin idanunta. A zuciyata na ce, Gogo kowane irin so take yi wa Khalid? Na ce, Gogo, yau ba za ki kunna rediyo ba ne? Kai kawai ta girgiza min, na ɗauki rediyon na kunna mata, na ajiye mata a kusa da ita. Ɗaukan rediyon ta yi tana ƙoƙarin kashewa, ta ce da ni, Sa'ida, rabu da ni kawai. Na yi salati a zuciyata, yau bana sha'awar sauraron rediyon nan. Na fi buƙatar na sami natsuwar zuciya na yi wa yaron nan addu'a. Na ce mata haka ne, Allah ya kare shi, ta amsa min da amin ya rabbi. Miƙewa na yi na fita tsakar gida domin na ɗora ruwan wanka. Sai na ji motsin fitowarta, na juya da sauri ina kallonta, tana ƙoƙarin sanya takalmanta, hannunta riƙe da kuɗi. Na ce mata, ina kuma za ki je da sassafe haka? Ta ce min zan je gidan Marka mai waina na siyo domin na yi wa yara sadaka. Shiru na yi ina kallonta ta fice daga gidan, na girgiza kaina kawai na ci gaba da abin da nake yi. Har na yi wanka na fito na sanya kayana, Gogo bata dawo ba. Na zauna cikin damuwa, na ɗauki mai ina shafawa a jikina. Kawu Iro ya ɗaga labulan ɗakin tare da leƙowa, na saurin gaishe shi ya amsa. Ya ci gaba da tambaya ta, Gogo tana ban ɗaki ne? Na ce masa a'a, ta ɗan jima da fita, wata je gidan Marka siyo wainar gero. Yana ƙoƙarin yin magana mahaifiyar tasa ta shigo gidan. Kallo ɗaya Kawu Iro ya yi wa mahaifiyar tasa, jikinsa ya bashi. Ganin yadda idanuwanta suka yi luhu-luhu, gaba ɗaya mahaifiyar tasa duk ta bi ta zabge ta rami. Da sauri Kawu Iro ya tambaye ta, Gogo, lafiya kuwa? Kuka ne ya sake ƙwace mata, ta ce, Ibrahim babu lafiya. Dan jiya a zaune na kwana ban rantsa ba tun bayan da na yi mafarki da wannan yaron Khalid. Kawu Ibrahim ya ce, Gogo, don Allah ki cire damuwar Khalid daga ranki, kada ki janwo ma kanki ciwo mai tsanani. Ta ce masa, Ibrahim, idan ka ga na cire damuwar Khalid daga raina to mutuwa na yi, amma ba zan taɓa daina damuwa da shi ba. Tana gama maganar ta wuce gurin Ummatu. Ummatu na tsaka da dama kunu ta ganta ta shigo kicin ɗin, gaban Ummatu ya muguwar faɗuwa. Ta yi matuƙar mamakin shigowarta, tunda suke a gidan sai ta ƙirga shigowar Goggo ɓangarensu bai wuce sau uku ba. Ta shiga da yawa sosai ba zai wuce sau huɗu ba. A zuciyar Ummatu take cewa Allah dai ya sa ba wata matsalar ba ce. Gogo, ina kwana? Ummatu ta gaishe ta babu wata cikakkiyar sakewa.
Goggo ta amsa mata cikin kulawa, "Rabi, gurin ki na zo." Ummatu ta saki ludayin da take dama kunu da shi ta tsaya tana kallon Goggo. Goggo ta ƙasƙantar da kanta ƙasa-ƙasa tare da faɗin, "Rabi'atu, don Allah don Annabi ki haƙuri ki gafarci yaron nan, ki masa addu'a akan Allah ya sassauta masa. Domin jiya ni kaɗai na san cikin mummunan yanayin da na gan shi a cikin mafarkina." Ummatu jikinta ya yi sanyi ta ce mata, "Gogo, ni dama ai tuntuni ban ƙullaci Khalid ba. Tunda dama ni ban yarda da zargin da kuke yi masa ba." Gogo ta ce, "Haka ne, to amma dai don Allah ki dage da yi masa addu'a. Saboda bakin uwa albarka ce da shi. Ki daina zuwa kina asarar kuɗinki a gurin malamai. Zaunawa za ki yi ki dage kina yi masa addu'a da kyakkyawar manufa." Ummatu ta ce, "To shikenan, insha Allahu babu damuwa. Zan yi ƙoƙari zan kuma ci gaba da yi masa addu'a." Gogo ta ce, "To hakan da ya fi. Bari na tsaya na tafi da kunun tunda na ga kin gama damawa." Ummatu ta ce, "A'a Gogo, ki je kawai zan kawo muku." Goggo kin tafiya ta yi har sai da Ummatu ta gama dama kunun ta zuba musu a jog, sannan ta zuba musu awara mai yawa a cikin kwanon silba. Goggo ta riƙa shima Ummatu albarka tamkar ba su taɓa samun wani saɓani a tsakaninsu ba. Abin ya yi matuƙar baiwa Ummatu mamaki. Tunda suke da Goggo bata taɓa kwantar mata da hankali kamar irin yau ba. Gashi har da shi mata albarka. Gaskiya dole ne abin ya baiwa Ummatu mamaki. Ɗakin ta shigo ta same ni na gama shiryawa. Ta ce da ni, "Sa'ida, ki tsaya ki karya, ga kunu mai zafi ki sha kafin ki tafi makaranta." Na kalle ta cike da mamaki wanda ya lulluɓe ni kafin na ce mata, "Yau da kanki kika karɓo kunun?" Ta ce, "Eh wallahi, gani ne ta gama damawa shine na ce bari na tsaya na taho da shi." Shiru kawai na yi mata sannan na ɗauki kofi na tsiyayi kaɗan, aurar ma ƙwaya uku na ɗauka na zauna ina karyawa. Kafin daga bisani ta dube ni ta ce da ni, "Ki sake kiran wayar ta mana." Shiru na yi ba tare da na ce mata komai ba, na ɗauki wayata na shiga jerin lambobi na fara duba lambar tasa. Kamar dai ɗazu wayar ta sake yankewa ba ta shiga. Na ce mata, "Gogo, sai dai ki yi haƙuri fa domin wayar nan ba ta shiga." Shiru ta yi tana kallona. Na ce mata, "Don Allah Gogo ki daina kukan nan. Mutuwa dai ake jin tsoro, idan kwanansa ya ƙare ai dole ne ya mutu, Allah ya ji kansa." Ta ce da ni, "Amma Sa'ida, ba ki da tausayi, ba ki da imani. Yanzu sai ki so Khalid ya mutu a wani wuri? To ai ma idan lokacinsa ne ma ni zan fi so ya mutu a gabana. Hankalina zai fi kwanciya idan na ga gawarsa." Na ce mata, "To ai yanzu ma in dai har mutuwar ya yi ki kwantar da hankalinki. Kina zaune labari zai zo ya same ki, kuma za a kawo miki gawarsa har gida." Ta ringa rusa kuka tana watsa min harara. Dariya na kunshe a bakina a gurguje na gama shiryawa ta na fita na yi mata sallama, uffan bata ce min ba har na fita daga gidan. Har sai da gari ya waye sannan suka sami damar komawa cikin motarsu, kowa ya zauna a gurin zamansa. Jikinsu ya yi matuƙar mutuwa da irin ta'adin da 'yan fashin suka yi musu. Khalid bai ji takaici sosai ba domin ya tsira da sim card ɗinsa da kuma 'yan tufafinsa. Sai dai guzurin kuɗin da suka yi shi da Salmanu gaba ɗaya 'yan fashin nan sun hargitsa musu kaya, duka sun kwashe ilahirin kuɗin da yake cikin kayansu. A yanzu ko da sun sauka a cikin garin na Lagos to sai sun yi fafutuka tukunna. Motar ta yi shiru yayin da kowa yake ta saƙe-saƙe a cikin zuciyarsa. Shi kuwa direban na ta famar kwarara gudu a kan kwalta. Tun kafin su ƙarasa gurin da matar nan ke kwance a gefen titi, mijin matar nan ke ta famar kwarma ihu tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga ta can a kwance sun kashe ta, shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Koda suka ƙaraso gurin, direban na ƙoƙarin tsayawa, tun kafin ma ya tsaya shi wannan mijin matar ya yi sauri ya fito ya fita, inda ya gangara cikin wani mugun rami mai zurfin gaske. Hankalin su Khalid ya tashi matuƙa da gaske. Hakika Khalid tun da yake bai taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba.
Wannan mugun ramin da mutumin nan ya faɗa a ciki, ai kuwa sai dai wani ba shi ba. Wasu suka nufi inda matar nan take a kwance, wasu kuma suka fito suka nufi bakin ramin da wannan mutumi ya faɗa. Suka tsaya suka yi dafifi a bakin ramin, suna ta famar zabga salati, tare da tunanin ta inda za su bi su ceto shi. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa mun fara saka muku sabon littafi mai suna Kyakkyawar Alaƙa a sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Muna kuma ƙara kira ga ma'abota sauraron littattafanmu da su ci gaba da kasancewa da wannan tasha, domin nan gaba za mu mayar da littattafai a kan tazalla. Mun gode da goyon bayan da kuke yi mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.